Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 24. Bayan ta gama cin abincin, Anti Mariya ce ta kira Nasir da suke goge mata jiki suka zo. Wuri ta ba suka goge mata jikin tare da mata alwala. Wasu kayan suka taimaka mata sa tare da miƙa mata hijabi. Saboda ko zama ba ta iya yi da kyau sanadiyar yadda bayan ya ƙage mata. A zaune ta fara rama sallolin da yake kanta. Ta sujjada da za ta yi duk da a zaune ne sai ta yi kuka mai ciwo. Ta kai wa Allah damuwarta, ta kuma yi wa mahaifiyarta addu'a. Bayan ta yi da Anti Mariya da ke azkar ta karɓi hijabin ta ninke cike da tausaya ta ce, "Akwai abin da kike so ne?" Kai ta girgiza duk da yadda take matuƙar so da ƙaunar sanya mahaifinta da kuma yan uwanta a ido. Buɗe ƙofar da aka yi sa ta ɗago idanuwanta a hankali ta kai ƙofar. Sai idanuwanta ya fada cikin fararen idanuwansu masu canja mata bugun zuciya. Ɗan linkewa ta wani hawayen ya gangaro kan ta sake buɗe sa akan kyakkyawar fuskarsa. Sanye yake da kayan sport na asalin Adidas. Sun yi kyau sosai a jikin nashi. Ga takalmi shi ma rufaffe a kafarsa na kamfanin kayan. Kayan sun matuƙar amsashi sun kuma haska farar fatarsa. Sai ta gan shi yau san ba za a kalle shi ka ce ya kai shekaru 40 ba. Wani lokacin sai ta kamar Khalid ma ya girme mashi, ko dan su Khalid sun fi shi garin jiki ne. Tun daga inda yake tsaye kamshin shi ke ratsowa yana zagaye hancinta. Ƙarasowa ya ɗakin yana mai sallama. Anti Mariya da ke tsaye tana saka turaren wuta don sun ba ta iya barin ɗakin ba turaren wuta. Ta amsa tana mishi sani da zuwa. Amsa ya mutunce yana kallon fararen yatsun kafafuwanta. Ya ɗauke kallon nasa zuwa fuskarta da ke ɗan kumburi. Sai kuma ya kalli Anti Mariya ya gaishe ta. Ta amsa ya ce, "Ko kun mance da safa ne, anti?" Kallon kafafuwan Najiban ta yi. Kan ta ce, "Ai ko wallahi bari na saka mata yanzu." Wurin akwatin ta karasa ta ɗauko safa ta zo ta saka mata. Bayan ta gama ta ɗauki abin da za ta ɗauka tana kallon Abrar. Ta ce, "To ni na tafi, sai dare kuma." Cike da ganin kima da girman ta ce, "Allah ya tsare, mun gode sosai." Ta amsa tare da yi wa Najuwa sallama. Dama tsarin Anti Mariya ke kwana da sassafe idan Abrar ya fito motsa jiki da ke a kusa suke sai ya shigo na awa ɗaya. Haka zuwa sanda amma za ta iso sai ya tafi, ba zai dawo ba sai bayan azahar. Nan ma ba jimawa yake yi ba sai ya wuce, sai kuma gobe. Fita Anti Mariya sa ya janye kujera ya zauna bayan ya ɗauki robar ruwa ɗaya na kamfanin faruwa ƙasan gwiwar hannunsa, hular kwano ne wadda ya yi amfani da ita a bike ɗin da ya hau. Sai da ya buɗe bismillah ya sha sosai kan ya sauke yana rufewa. Ya kalle ta idanuwan talin shi sai dai har yanzu suna zubar da hawaye. "Ciwo ko? Har yanzu kina yi wa mama kuka kenan?" Sautin muryar shi ya dira mata a hankali. Ta ce, "Barka da safiya." Ya ce, "Ki amsa min tambaya ta." A hankali ta ce, "Ina kukan tausayin rayuwarmu ne yayanmu. A cikin abin da bai gaza wata 4 ba komai ya tarwatse mana. Farin cikin mu, lafiyar mu, hirarrakin mu da maka baki ɗaya nutsuwa da kwanciyar hankalin mu. Me ribar waɗannan miyagu da suka zaɓi tarwatsa rayuwar da aka gina cikin so da ƙauna? Yanzu shikenan babban ya tashi ba zai samu dada su tafi ba. Na zuwa da Hamma Nuran za su tara sun zama marayu ta fannin uwa." Bakin da ke motsi a hankali yana furta kalmomin ya kalla tare da kallon idanuwanta da ke lumshe hawaye yana zarya. Hawayen ya ɗan zura a ido kan ya ɗauke kai yana cewa, "Shin kin mance duk wani bawa da kalar tashi kaddarar ne? Za ki yi fara da hukuncin Allah ne? Da abin da ke ya faru haka Allah ya tsaro shi tun fil azal. Babu mai iya canja shi kuma ba makawa sai ya faru din. To me yasa zaki ke saka damuwa ba za ki gode wa Allah da ya bar miki sauran yan uwan ba? Wasu da yawa sun rasa kowa nasu. Suna rayuwa su kaɗai kuma hakan bai hana su godiya ga Allah ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wallahi za mu jarabce ku da wani abu daga tsoro da yunwa da rashin dukiyoyi da na rayuka da 'ya'yan itace. Ka yi wa masu haƙuri bishara, su ne waɗanda idan musiba ta same su za su faɗa, lalle mu ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ko kin san a wata sura A wani sura waɗannan ayoyin suke? Ya jefo mata tambayar yana kallon ta ba tare da wani tunani, saboda ta riga ta sani. Ta ce, Suratul Baqara, aya ta 152 da kuma 56. Ya ce, "Very good. Ki sani cewar dukkanin wata matsala ta wasu wasi ko wani abu, wato cutar damuwa, tana alaƙa ne da jarabta Allah. Allah ne alƙawari zai yi wa bayansa, don haka duk wanda ya samu kansa da wata musiba ya yi ƙoƙari ya kuma yawaita istighfar, domin kuwa Allah yana sane da kai kuma zai yaye maka wannan musifa ta hanyar da baka yi tunani ba. Kar ki kasance cikin masu faɗa da jayayya da ikon Allah, please. Ina fatan ba za ki sake zubar da hawayenki ba." Haka ne, gaskiya ya faɗa a hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai da sauƙin nan numfashi kan ta ɗan murmusa ta ce, "Alhamdulillah." Sai ta buɗe idanuwanta da suka yi laushi suka canza kala akan fuskar sa. Yanzu ya sauke hular zuwa bayan shi. Wani irin muskilin murmushi ya tsinka zuciyarta ya sakar mata, ba ƙaramin keyo ba. Ashe yana murmushi ya raka, ta tambayi kanta tana mai ci gaba da kallon shi. Kamewa ya mai da fuskar shi kan waya hannun shi. Kusan sakan 30 ya kuma ɗagowa, ganin har lokacin tana kallon shi. Sai ya ɗage mata gira ɗaya alamun ya dai. Cikin hanzari ta juya ɗaya gefen tana rintse ido. Ga mamakin ta sautin murmushin shi ta ji. Yau tabbas yana shayar da ita ruwan mamaki, ba ta taɓa jin sautin murmushi ko dariyar shi ba in ba yau ba. Hakan kuma ba ƙaramin kyau ya ƙara mashi ba na ban mamaki kuwa. Cikin ƙasa da sauti ta ce, "An taɓa faɗa maka zuciyarka mai tsananin kyau ce? Ba na tunanin masu irin zuciyarka na da yawa a doron ƙasa." Kallonta ya ci gaba da yi, fuskar shawa shi sosai duk da ba murmushi yake ba. Bata damu da ya amsa ba, ta ci gaba. A sanda na rasa makaman dafawa nake gudu cikin tsananin azaba da fita hankali. Sai Allah ya dube ni ya turo mun bawansa mai tsananin tausayi da ya kana. Bai tsaya iyakan ka ba, ka haɗa ni da familinka da har kirkin su yi yawa. Kuka ɗauki damuwa ta tako kuka na naku, dukkanin ku burin ku ɗaya ne. Shine ku saka murmushi a kan fuskata. Wani lokacin har iyayena sarewa suke da ciwo na su zuba min ido har sanda Allah zai kawo min sauƙi. Amma kai baka taba gajiya ba da aljihunka, ƙarfi da kuma jinin da ke gudana a cikin jikinka. Gashi yanzu iyalaina sun shiga ciki. Furta kalmar godiya ta yi kaɗan sosai ga hidindimun ku gare ni. Insha Allah ba zan gaji da muku addu'a ba. Ina fata wata rana ta zo da za ku nemi wani abu na alfarma a gare ni. Ba makawa idan har bai saba wa shari'a ba, zan kasance mai farin cikin aiwatar da hakan. Ina addu'a Allah Ubangiji ya kare ka, ya tsare gabanka da bayanka, ya kare ka daga sharrin mutum da aljan. Allah ya ƙara girma da arziki, ya baka sakamako da Aljannatul Firdaus. Lamshe ido ya cikin zuciyar shi yake jin kalamanta, duk da ba ya saba jin addu'a da kalmar yabo daga wurin mutane daban-daban ba. Sai dai natan ya zo mishi a daban kuma special. Bai san me yasa ba, da amin ya amsa a labbansa yana yaba kaifin hankalinta. Shigowar amma Hadiza da kuma anti amarya, to mahaifiyarsa Hadiza, ya katse su. Gyara zama ya da rashin gidar da cikin nutsuwa da murya irin tashi amsa sallama. Ya kuma hada da gaisuwa. Hadiza da ganin shi yasa ta nutsu daga rawar kan da take, tunda anti Mariya ta cewa amma na jiwa ta farka. Shikenan take zumuɗi. Gaishe shi ta yi amsa da kalma ɗaya tak ta lafiya. Bata damu ba don sun saba da irin amsa gaisuwar tashi. Da abin da aka jero da kalma ɗayan nan tak zai amsa shi. Idan ma baya cikin yanayi, hannu kawai zai ɗaga mutum. Hakan bai hana su su gaida shi ba saboda hakan bai hana su su so shi a gidan ba, saboda mutum ne shi da baya barin wata damuwa ga ɗan uwan shi ko yaya take, gashi da saurin fahimta duk da zafin shi da muskilancin shi. Tsaye miƙe yana kallon amma ya ce, "Na tafi." Ta ɗan kalle shi tana amsa gaisuwar na ta ce, "Abunku ya ce idan ka je gida za ku yi magana. Breakfast ɗinka yana falon shi." Anti da ta yau kuma ki ce akwai sirri tsakanin uba da ɗan farin shi. Murmushi ya ɗan yi da bai gama zagaye fuskar shi ba kan ya fice. Sai da ya tsaya a ofis ɗin Khalid suka sake tattauna kan su babba da ba a bari ma a gansu dukkaninsu ba.
Ya fito yana tunanin aiwatar da shawarar da ya yanke kawai. Amma za su tattauna da Abu, duk yanda ya gani hakan za a yi. Bag ɗin shi ya bayan ya saka hular ƙarfensa. Ya ba shi wuta ya hau ya fice daga asibitin. Ko da ya isa gidan, ɓangaren shi direct ya wuce. Tun kan ya saka hannu a ƙofa ya kura ƙofa idanuwa. Jikin shi na bashi, yau ma kamar shekaran jiya an shigar mishi ɓangare. Kin da ke hannun shi ya sa ya buɗe tare da kusa kanshi ciki, yana mai ci gaba da nazartar falon. Tabbas an shigo yau ma an kuma yi mishi bincike. Saboda shi da abin da ya ajiye, ko yaya wani ya kauda sai ya fahimta, ko dan yana sa nutsuwa ne a yayin da ya ajiye abubuwan shi, ko kuma saboda rashin mantuwa irin tashi, ko kuma saboda ɓangaren aikin shi. Na farko ƙofar bedroom ɗin shi kan ya ƙarasa ficewa daga falon ya ji an turo ƙofar falon tare da shigowa kai tsaye, cike da zafi da wani irin fushi ya jiyo. Ajiyar zuciya ya sauƙi yana mai juyawa da cikin falon a sanda suka haɗa ido da Uncle Marak. Yana zama cikin dariya ya ce, "Irin wannan juyawa a fusace sai ka ce ba gida kake ba, soja." Sai da ya zauna ya kishin gida da ke wuce, "Na zata wacce nake hari ce, da tabbas ba makawa. Wallahi sai na nuna mata ainihin kalata." Uncle Marak ne ya ce, "Nadira?" Gida ɗaya ya ɗaga mishi alamun i. Murmushi ya ce, "Me zai sa ta shigo maka ɓangare? Ko da yake ashe fa wacce zaka aura ce." Wani irin mugun kallo ya aikawa Marak ɗin. Dariyar shi kawai ki kowa jikin shi da cin maganin da Abrar ɗin ke yi don ya saba. Ci gaba da magana ya ba tare da ya ji amsarsa ba. "Wallahi Abrar, ka so mai son ka, ina laifinta? Tunda tana son ka tsakani da Allah, why not ka aure ta? In ya so kai zaka canja mata halayyarta da baka so. Kana gani ko haushinka da kashe mata ɗan uwa da kai bata ji ba. Haka bata ji haushin shan shinkafar ɓerar da yayarta ta yi ta mutu duka a kanka ba. So kake ita ma ta kashe kanta ne?" Tunda ya fara magana Abrar bai mishi kan arziki ba sai da ya gama kan ya ɗago cikin wani irin yanayin rashin yadda. Ya ce, "Ka gama? Ya kamata ka riga gyara lafazanka, ka daina alakanta wannan yarinya da magana so. So ɗin ma'anawa kuma wai tsakani da Allah. Ta san Allah ne ma? Ita ma uwarta da ta kashe kanta da za ta da duniya aka ce ta sake, aka ce ta sake, ba za ta taɓa sakewa ba. Jahilci ne. Duk yanda bawa ya so wa wani bawan tsira da kuɓuta, idan Allah ya riga da ya rubuta wannan bawan ɗan wuta ne sai ya tabbata. Har yau ban daina jima Fariya takaicin kashe kanta da ta yi ba, duk da ban taɓa so ko tausayinta ba. Za ta dawwama cikin azabar Allah na har illa ma sha Allah. In Allah ya tsare mana imaninmu. Da amin Marak ya amsa, yau ya lura 'yan muskilancin na Abrar sun yi nisa, da suna kusa da ko tanka shi ba zai yi ba, har ya gama surutun shi ko ya tafi. "To me yasa ba za ka auri Nadira ba? Ka guje mata halaka irin ta 'yar uwarta." Nan sai idanuwan sai kuma ya wani murmushi ya ce, "Nadira?" Ya sake wani irin murmushi mai yanayi da na basa ya ce, Ba so na take ba Marak, tana amfani da soyayya ne wurin ɗaukar wa 'yan uwanta bifansa ne kawai. Da abin da take yi tana cikin tafin hannuna ne. A da na niyyar ƙyale ta ce ta hukanta don a cikin kwari ma bata kai sauro ba, sai kuma yanzu ita ma take shirin halaka kanta ta zama yarinya Kanar Nura Bukar." Yana magana ne yana dariya irin bai ɗauke su masu serious ba. Ba zai ce ba su bashi takaici ba, sai dai abin dariya ya maida su. Kallon shi kawai Marak ke yi, duk yanda kake tunanin Abrar ya wuce nan. Baya taɓa nunawa ya san kana yi, sai dai kuma duk abin da kake yi din kana cikin tafin hannun shi. Me yasa za su haɗa kai da Nura Bukar? Raran Marak ɗin ya ce, "Me yasa wani lokacin ku civilians kanku bai cika ja ba ne?" Sai kuma ya taɓe baki, ko da yake ba abin da kuka sani, ba abin da kuka sani, sai dai ku ci ku kwanta ku shirga tumbi. Wata irin dariya Marak ya saki yana cewa, "Abrar ubanka." Ɗage kafaɗa ya shi ma ba tare da nauyin baki ba ya ce, "Kai ko? Ai babba ubana ne. A washe ka sani kake raina ni yanda ka so. Ni dai ba na amsa ta." Bai amsa maganar farkon ba ya ce, "Saboda suna da buri ɗaya ne dukkaninsu. Suna so su ga Muhammad Abrar Muhammad Magashi ya mutu. To ka ji abin da ya sa suka haɗe kai. Kai na Allah, maganar da kake sa ta yi yawa, kana samun ciwon kai, ina buƙatar hutu." Baki ya taɓe ya ce, "Ai ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin talla.
Rage kafaɗa Abrar ya ce, "Ato." Limshe ido yana mamakin yadda yarinya ke makala a ƙasan ran shi furucinta na ko an taɓa gaya maka zuciyarka tana da tsananin kyau. Shi yake ta amsa kowa kunnuwan shi kamar bidiyo, haka idanuwan shi ke gano mishi kyakkyawar fuskarta da labbanta lokacin da take magana, da lokacin da ta mishi shagwaɓa ba tare da ta san illar da hakan yi mishi a ranar ba, dan har yau ya kasa goguwa. Bai san ya saki murmushin da ke fita daga ƙasan zuciyar shi ba sai da Marag ya ce, "Abrar, lafiyar ka kuwa?" Buɗe idanuwan shi yana miƙewa tare da watsa Marag rara. Ya ce, "A'a, ɗauke ni ka kai na asibiti sai ka tabbatar." Miƙewa ya zai shige wanka, Marag ya ce, "Allah ya sa gaske ne, wallahi murmushin nan ya mun kama da wanda ya faɗa tarkon so, don ban taɓa ganin irinsa a fuskar ka ba." Wani irin faɗuwa gaban shi zuciyar shi ta tsananta bugu, sai ya kasa ci gaba da tafiya duk yanda ya so. Duk yanda ya so ya ki magana kasawa ya jiyowa ya ce, "Allah ya tsare ni da kayan raini." Daga haka ya shige ɗaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.